Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gatarar ba ta kare ba.
Da wasu
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wadda kuma yake gudanar da komai, wadda ya sake haɗa fiskokinmu a wannan farfajiya a bakin wannan masallaci mai albarka, nan ƙofar gidan Alhaji Mutari Isa, a nan babban birnin Niamey na Jamhuriyar Nijar. Ina roƙon Allah ya sanya albarka cikin abin da za mu ambata. Allah ya tabbatar mana da shi a cikin zuciyarmu, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya sa ya zama sanadiyar tsiranmu duniya da lahira. Ina so na ja hankalin kaina da 'yan uwana game da abin da ya shafi manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu. Manufar da ta sa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita Allah da bauta. Wannan ya zama wajibi akan kowane musulmi. Ya zama wajibi akan kowane musulmi ya dinga kwana da haka yana tashi a haka. Me yasa Allah ya halicce shi? Me yasa Allah ya kawo shi duniya? Idan ka jahilci manufar halittarka, idan ka jahilci manufar zuwanka duniya, nan gaba za ka zo ka yi ta nadama, irin nadamar da ba za ta maka amfani ba. Damar da muke da ita yau a rayuwa, damar da muke da ita yau a rayuwa shine wannan sauran numfashi da muke hurawa. Daga lokacin da kwanakin mutum ya ƙare, duk wata dama da Allah ya bashi a rayuwa ta ƙare. Daga lokacin da kwanakin mutum suka ƙare, duk wata dama da Allah ya ba mutum a rayuwa ya ƙare. Allah ya ambaci mutane daban-daban a cikin Alƙur'ani wadda sai bayan mutuwarsu suke ankara me ma ya kawo su duniya. Akwai waɗanda Allah ya ambata, waɗansu sai an zo wajen hisabi, za a ma mutum hisabi, a lokacin zai dinga nazari yana tunanin ashe zuwa na duniya ga abin da ya kawo ni? Abin da yake wajibi a kanmu, mu ci gaba da tunasar da kanmu. Yanzu dokta yake ambatawa, shi tunasarwa yana amfanar da mumini. Mu ci gaba da tunasar da kanmu game da manufar da ta sa Allah ya halicce mu. Mu ci gaba da tunasar da kanmu manufar da ta sa Allah ya kawo mu bayan ƙasa. Manufar da ta sa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita Allah da bauta.
Wannan dalili shi ya sa Allah ya halicce ka, ya ƙera ka, ya samar da kai, ya kuma sa ka a bayan ƙasa. Meye dalili? Dalilin shine don ka bauta ma Allah. Allah ba ya halicce ka ne don kasuwancinka ba. Allah ba ya halicce ka ne don ofis ɗinka ba. Allah ba ya halicce ka ne don gonanka ko don kiwonka ba. Dukkan waɗannan ababen ribar ƙafa ne a rayuwar duniya, amma ba waɗannan ne dalilan da ya sa Allah ya samar da kai ko kuma ya kawo ka duniya ba. Allah a cikin Alkur'ani ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci aljanu da mutane ba, Allah ya ce sai don su kaɗaita mu da bauta. Allah, meye dalilin da ya sa ka halicce mu? Allah ya ce don ku kaɗaita ni da bauta. Wannan shine dalilin halittar ɗan adam. Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce ba ni da wata buƙata ta arziki ko ciyarwa daga wajenku. Allah, me kake buƙata gare mu? Allah ya ce ku kaɗaita ni da bauta. Wannan shine dalili da yasa Allah ya halicce ka. Kar ka manta wannan yarjejeniya da alkawari da kuka kulla da Allah akan zaka kaɗaita shi da bauta, domin zai tsai da kai ya maka tambaya akan wannan bauta da ya halicce ka don ita. Manufar da ta sa Allah ya halicce mu dukanmu, manufar da ta sa Allah ya halicce ki, ya halicce ka, ya halicci 'ya'yanka, ya halicci matanka, ya halicci dukkan bayi baki ɗayansu, mutanensu da aljanunsu, shine don su kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Wataran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauki Mu'azu a bayan jakinsa suna tafiya. Sai yake ce mishi, ya Mu'az, a tadari ma haƙƙun lahi alal ibad wa ma haƙƙul ibadi alallah? Ya ce mishi, Mu'azu, shin ka san hakkin Allah akan bayi? Kuma ka san hakkin bayi akan Allah? Shi Allah yana da hakki a kanmu, hakki na cancanta, amma ba wani bawa da yake da hakki akan Allah hakkin cancanta. Ka ce kana da hakki akan Allah akan abu kaza, kuma dole ya baka hakkinka, baka da shi. Amma saboda rahama ta Allah, shi da kansa sai ya ɗora ma kansa wani abu, sai ya ce na baka wannan hakkin. Ya ɗora ma kansa. Duk wanda ya yi saɓon Allah ya tuba tuba ta gaskiya, Allah ya ce zan yafe mishi. Ya ɗora ma kansa, ya ce rahamarsa, tausayinsa, jin kansa ya yi galaba a kan azabarsa. To akwai hakkoki da yawa wadda Allah ke ɗora ma kansa ya ce zai ba ma bawa, amma dai ba cancantar hakkin bawan ya yi ba, rahama ce ta Allah ya sa ya baka wannan hakkin. Annabi sai ya tambaye shi, ya ce mishi, Mu'azu, ka san hakkin Allah akan bayi? Ka san hakkin bayi akan Allah? Mu'azu ya ce Allah da manzonsa su ne mafiya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙun shi da bautan, duk yadda mutum ya yi tsayuwan daka wajen bauta ma Allah, matuƙar zai yi su bauta ma Allah ba, ba a ce ma wani ya bauta ma Allah ba, illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina, sai dai in za su bauta ma Allah suna masu tsarkake Allah, suna masu keɓantan Allah da addininsu da ibadarsu. Allah ya ce ba mu umarci kowa ya bauta ma Allah ba sai da sharaɗin bautar wa Allah shi kaɗai za a yi bautan, ba a mai tarayya ba. ‘Yan uwa, wannan shine dalili da ya sa Allah ya halicce ka.
Ka bauta ma Allah kuma ka kaɗaita Allah a cikin wannan bauta. Ka kaɗaita Allah, ka bauta ma Allah, ka kaɗaita Allah da bauta duk abin da kai a duniya. Jama'a, in dalilin da ya sa Allah ya halicce ka don ka bauta ma Allah kuma ka kaɗaita Allah da bauta, yana daga cikin rahamar Allah, jin ƙai na Allah. Allah da ya tashi arma sai ya sanya ka a cikin bayinsa, bai sanya ka ka zama bawan wani daga cikin bayinsa ba. A ce maka kai bawan Allah ne, ba wani matsayi, wani rank da Allah zai ba wa bawa kamar Allah ya ce ma kai bawansa ne. Ka kalli maganar, a ce kai bawan Allah ne, kai ba bawan wani Alhaji ba ne, kai ba bawan babanka ba ne, kai ba bawan mala'ika ba ne, kai ba bawan wani annabi ba ne. Allah ya ce kai bawansa ne. Ka dubi rahama da soyayya da ƙauna irin ta Allah, aka ce kai bawan Allah ne. Annabawa da manzannin Allah ba abin da suke takama da shi wallahi kamar cewa su bayin Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tatruni kama atratin nasara ibn Maryam. Annabi ya ce kar ku daga darajata, kar ku kururuta ni, ku ɗaukaka ni yadda nasara suka yi ma Annabi Isa ɗan na Maryama. Kar ku ce ni Allah ne, kar ku ce ni ɗan Allah ne. Bi annabi zai nuna falalarsa akan al'ummar sai ya dinga kiransa da bawana. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي آب ولم يجعل له عوجا.
Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, inji Allah. Sai ya ce allazi anzala ala abdihi alkitaba, wadda ya saukar wa bawansa da littafin Alkur'ani. Wannan bawa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce yana daga cikin sunan da yake faranta mun rai a ce mun bawan Allah. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya saukar ma bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam littafin Alqur'ani, wa lam yaj'al lahu iwajan. Allah ya ce kuma Allah ya sanya wannan littafi bai zama akwai kwana a cikinsa ba. A wani gu Allah sai ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Allah ya ce idan har kuna da kokonto ko shakka akan abin da muka saukar ma bawanmu, nan ma Allah sai ya ce bawana, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, har idan kuna da kokonto ko shakka kan abin da muka saukar wa bawanmu, wato wurare da yawa in Allah zai jinjina wa manzon Allah sai ya ce mishi bawana. Wa annahu lamma qama Abdullahi.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Allah ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Lokacin da bawan Allah, nan ma manzon Allah. Abinda nake so mu kai gare shi, wato wani suna ne da Allah yake banci manzon Allah da shi, wannan sunan kai ma sai Allah ya sa maka. Akwai ya zo ya yi kira zuwa ga tauhidi a bayan ƙasa. Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuhin.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuhin, ya ku zurriyar waɗanda aka ɗiba a jirgin ruwa tare da Annabi Nuhu. Allah sai ya ce.
Innahu kana abdan shakura, mai godiya ma Allah. Allah a Ƙur'ani ya ce, wadhkur ibadana Ibrahima.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadhkur ibadana, ka tuna, ka ambaci bayi.
هارون ما كان أبوك وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
قال إني عبد الله.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Annabi Ayyub shi ma Allah ya ce mishi bawana.
وأيوب إذ واذكر واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
واذكر في الكتاب عبدنا أيوب. Can Annabi Isa ne yake cewa ni bawan Allah ne. Allah da kanshi sai ya ce kuma in huwa illa abudun an'amna alaihi.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Bayin Allah wato
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا
Shi ma Annabi Dauda bawan Allah ne. Dukkan waɗannan bayi, dukkan waɗannan annabawa da manzannin Allah, duk wadda Allah ya zo magana a kan shi sai ya ce bawana, bawana, bawana. Idan aka zo aka haɗa ajin manzanni, kaga kai ba da ka shiga ba. Idan aka haɗa ajin annabawa, kaga kai ba da ka shiga ba. Amma idan aka haɗa ajin bayin Allah, ajin da aka saka waɗannan manzanni, Allah sai ya saka a ciki. An kimanta ka ko ba a kimanta ka ba? Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, saboda tsabar ƙiyamun laili har sawayensa suka kukumbura. Matarsa na Aisha radiyallahu anha ta ce, manzon Allah, kana sallah, sallar nan har tana shiga jikinka, kafafunka suna kumbura, suna nauyi, kuma kai an yafe maka duk abin da kai, duk abin da za ka yi ma ba komai. Sai ce mala'iku, Allah ya ce su ma bayi ne. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada subhana.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.